Gautan faɗa da hujja ba gautan faɗa da makami ba.
Masu sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Barkanmu da wannan lokaci, kana sannunmu da haɗuwa cikin wani sabon shiri na Kowanne Gauta, wanda yake tafa da ra'ayi na 'yan siyasa kamar yadda kundin tsarin mulkin ƙasa ya tanadi ba tare da ƙetare iyaka ba. Suna na Adam Suleiman Muhammad, a wannan lokaci da zamu gabatar da shirin da taimakon abokin aiki.
Masu sauraro, Salisu Baffayo ke muku lalle marhaban tare da fatan an yi lafiya.
Sai a biyo mu domin jin yadda za ta kaya. Salisu, barka da yamma.
Barka ka dai, Adamu.
Ya aiki?
To, sai godiya Allah.
Ya Najeriya?
To, Najeriya kaga dai halin da ake ciki har yanzu.
Gaskiya ne, harin tsitsi da ni yasu ba.
Yau aka shiga rana ta tara a batu na Zanga-zanga.
fara zanga-zanga.
Duk da dai kaga ai ta yi ƙasa.
Gaskiya ta yi ƙasa, ai zaka ga kamar a wasu jihohin ai kwana ɗaya biyu ne yawanci aka ga.
Ko da anan Kano ma ai kaga tasirin ta na kwana biyu ne.
Ko kuma ka ce kwana ɗaya ba.
Kwarai da gaske, kafin a shiga wannan doka ta kulle ba.
Amma sai dai ka san abu ne da ita wannan zanga-zanga ta bar baya da ƙura.
Ai kaga irin barnar da aka samu.
Gaskiya ne.
An samu tashe-tashen hankula a jihohi da dama.
Dukiyoyi, rayuka da sauransu.
An yi barna ba kaɗan ba, wadda ana ganin kamar duk cutarwa ce, musamman a wannan yanki namu na arewa.
Gaskiya ne.
Yankin da muka jima muna kuka ana bar mu a baya.
Ta kowace fuska ma ta fuskar matsalar tsaro, duka dai ana ganin mu ne a kurar baya.
Ta fuskar manyan ayyuka, Hatta mukamai ma ana ganin idan yau an bawa dan arewa kusan ba a gani a ƙasa.
Gaskiya ne.
To ka san Adamu, babban abin da ake ganin shi ya haifar da tsadar rayuwa da al'ummar ƙasar ke fuskanta shine batun janye tallafin man fetur.
A daga ran da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu, yayin da ake rantsar da shi a matsayin sabon shugaban ƙasa, ya ayyana cewar ya janye tallafin man fetur, daga wannan lokaci al'umma suka fara shiga halin ni'yasu.
A ranar 29 ga watan Mayun shekarar 2023.
Babu shakka wannan rana dai kan ba za ta taɓa fita daga zukatan al'ummar Najeriya ba.
A ranar ana sai da mai lita akan naira 210 ko 220.
Daga nan wasu suka karkatar da litar tasu zuwa naira 500 da wani abu.
Yanzu magana da ake, Adamu.
850.
Kuma wannan ƙari wai Adamu ana cewa an same shi ne sakamakon janye tallafin man fetur.
Wanda ake ganin fatan wancan janye tallafin man fetur ɗin zai zo ya inganta rayuwar al'umma ta wani gefen.
Tallafin da masana da ƙwararru ke tabbatar da cewa har yanzu akwai shi. Wanda ka ga aiko a yau Dr. Abdulsalam Kani, ƙwararren nan a fannin tattalin arziki, ya bayyana cewa a yanzu ma ta bayyana a fili tun daga ƙorafin da kamfanin mai na ƙasa NNPCL ya yi.
Na bashi da ake bin wannan kamfani da ya haura sama da tiriliyan 4 ba.
Wannan maganar da ministan kuɗi ya cewa NNPC daga watan Agusta na shekarar da ya gabata zuwa watan Yuni na wannan shekarar suna bin Najeriya tiriliyan 4.71 na abin da ya shafi harajin mai, shigo da shi da abubuwa mai kama da haka. Ya gasgata kirarin da Malam Nasiru El-Rufa'i ya cewa har yanzu fa ana biyan subsidy a Najeriya, domin inda ikirarin nasa ba gaskiya ba ne, me yasa ba su kai shi kotu ba? Me yasa ba su buƙaci ya janye maganar tasa ba? Kuma irin wannan gwamnatin da ta gabata ta yi cewa an janye tallafin man fetur, kuma daga baya ta bayyana cewa ba a janye tallafin man fetur ba. Saboda haka gabaki ɗaya yanzu abin da yake gaban al'ummar Najeriya shine mu tirsasa majalisa ta dawo mana da tallafin man fetur.
To kaji Dr. Abdulsalam Kani.
Kasan Salisu, a lokacin da yake wannan kalami akwai ƙoƙari da ita dai gwamnatin tarayya ta himmatu na faɗi tashi na fito da wasu irin manufofi kala-kala da ake ganin wannan za su yi tasiri ga rayuwar al'umma.
Eh, wai da sunan rage rayuwar kenan.
Tunda an janye wancan tallafin man fetur ba.
Musa Mujahid Zaitawa, kasan shi ne shugaban ƙungiyar matasan APC Maja a yankin arewacin ƙasar nan.
Wanda suke ta fafutuka domin su ga talakan Najeriya ya samu sauƙi daga ita wannan gwamnati ta shi shugaban ƙasa Bola Ahmed
Ai ya ce wai sakamakon amsa kokensu da gwamnatin take yi ne ake ƙoƙarin samar da sauƙin ga al'umma.
Amma a cewarsa gwamnoni ke yin tuggu da wannan ƙoƙari da ita gwamnatin tarayya take ƙoƙarin aiwatarwa.
Ma'ana su ne mata zagon ƙasa kenan ko? To bari mu ji Zaitawa.
Aka waye gari gwamnatin tarayya ta ba da kayan abinci da kuma kayan takin zamani domin a bawa talakawa, amma ba mu ga wannan kaya ya sauka hannun talakawa ba. Yana ɗaya daga cikin dalilan da isa al'umma suka yi zanga-zanga don yi wa gwamnati bore. Kuma wannan abu ya biyo baya wanda a yanzu haka Allah ya tona asirin bakarraban gwamnatin jihar Kano, aka samu ɗaya daga cikin naga na kashinin gwamna wanda yake cikin cabinet, aka ce an samu kaya a gidansa wanda jaridu suka buga labari, wanda ake zargin chief of staff da wannan abu, kuma har ake fitowa ana cewa ba haka ba ne ba, bayan ga shaidu na kafafen yada labarai da jaridu akan wannan bayani. Mun kai korafi ga ministoci, mun kai korafi ga 'yan majalisa, mun kai korafi ga SGF da kuma NSA domin ɗaukar mataki na gaggawa. A jiya cikin ikon Allah mun zo mun sanar da ku cewar mun kai korafin nan za a dakata. Yau takarda ta fito daga fadar shugaban kasa wacce muke sanar da al'umma cewa an yi liaison officers na 6 geopolitical zones, wanda ya fara daga Northwest wanda aka bawa Abdullahi Tanko ya kasai, shi zai kula da shiyar jihohi guda bakwai. Ko ba komai mun yi nasara.
Injiniya Musa Mujahid Zaitawa Salisu yana wannan kalami ne yayin da a cikin dai jam'iyyar tasu ta APC Sale Kala Kawo, shugaban masu magana a rediyo na jam'iyyar tasu ta APC, wato APC Media Forum.
Shi ma ya zo ne domin karawa da ban shi Zaitawa Makuba, domin ya zo yin kira ne ga gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf domin ya tabbatar da kafa wani kwamiti.
Wanda ake zargin shugaban ma'aikatar fadar gwamnatin ta jihar Kano da laifin wawashe wasu shinkafa da aka ce an ajiye ta a gidansa.
Shin gwamnati ta mai da gidan Shehu Wada Sagagi a matsayin stanta na ajiye kayayyaki na yau da kullum, ko kuma a'a shine i wata kalma suna da wannan shinkafar ya kai ta gidansa ya ajiye? Shinkafar da gwamnatin tarayya ta aiko don a raba wa talakawan da suke jihar Kano wadda suke fama da kaka na kayan rayuwa, me ya kai ga mutum ɗaya zai tattara wannan shinkafar ya kai ta gidansa ya ajiye? A kafa kwamiti na gaggawa a binciki Shehu Wada Sagagi akan wannan shinkafar da ya kai ta gidansa. Kuma ban ma ga dalilin da yasa gwamnati za ta kai wannan shinkafar gidansa ta ajiye ba, ai ba shi shi kadai ne yake da gidan da za a iya ajiye kaya ba. A tuntuɓa a ji, in dai da gaske ne ba da sa hannun shugaban gwamnatin aka kai wannan shinkafar gidan ba, to lalle gwamnati ta kafa kwamiti na gaggawa ta tuntsirar da kujerar Shehu Wada Sagagi ta kawo mai amana ta ajiye. Kuma zai yi wuya ma a samu mai amana, tunda yau shi kansa jagoran gwamnatin Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso sunansa na gaban hukumar da take yaƙi da maciya amanar ƙasa. To tun da shi karan kansa bai wuce zargi ba, mutanen jihar Kano wa suke tunanin a gwamnatin yau zai wuce zargin da za a kasa zargin sa da abin da ake zargin Shehu Wada Sagagi da Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso? A baya aka zo maganar sakataren gwamnati akan irin wannan shinkafa, shi ma aka yi ta cece kuce.
Sale Kala Kawo daga jam'iyyar APC mai mulkin tarayyar Najeriya.
To da batun nasa Adamu,
mu koma cikin gidan jam'iyyar NNPP mai mulkin Kano.
Ismail Murtala Zawa'i, kasan shi ma yana ɗaya daga cikin hadiman gwamnatin. Ya zo ne da jin mamakin yadda ya ji ahalin siyasar gidan Sanata Barau Jibrin ba sa yin duk wani abu da ya kamata a ce sun yi domin kawo wa jihar Kano ci gaba.
Ce ana samun hannu na mutanen Barau gurin kawo tarnaki a ci gaban jihar Kano, ko kuma shi kansa Sanata Barau yana ganin cewar duk abin da zai yi Barau zaka ga cewar a tarayya ko a majalisa da ake tafiya da shi ba za ka ga Barau a cikin al'amuran ci gaban al'umma ko i kawo wani kuduri na cewar dan me aka yi kawo yunwa, dan me aka kawo tamowa. Barau ba za ka taba jiya wani abu ba, sai dai ka ji an ce Barau ya ce ya kawo commission, kuma duk commission din da Barau zai kawo yana yi ne dan ya amfani da kansa. Wannan shine aqidar Barau. Amma na yi mamaki da irin sa Adamu Abdullahi Karkasara za su zo suna target din gwamna Abba mai kishin al'umma. To in dai irin wannan tsarin ne na cewar Barau ya yi gan zai rigima da Gawuna, zai rigima da Murtala, ya ɗauko tsari cewar wai su Abdullahi Abbas sun baffa Babba Gundi su ne gan ɗinsa za su zo a ringa rigima a Kano tun yanzu lokacin siyasa bai ba. To na yarda da cewar mutanen Kano ba za su kaunaci Barau ba, kuma ba lokacin siyasa ba ne. Sai ka ɗauko ɗan Kwankwasiya, ka ɗauko ɗan abin nan, ka ƙyale mutanen ka dukkanin irin su Aminu Black ɗin nan, irin su Sale Kala Kawo, su ne yan APC media, amma dukkanin su kawo wulaƙanta su. Kana ɗauko mutanen mu na APC ka ba wani mota, tunanin Barau wai siyasar Kano sai an yi tsari.
Gaya maka.
Wani aiki shine tsarin su, a zo a yi wani abu a yi tashin hankali a Kano shine tsarin su.
Kana da hujjar duk da kake faɗa.
Duk abin da za su shirya a jihar Kano mun dogara da Allah. Kuma Sanata Barau Jibrin Maliya baya kishin Kano, duk abin da Tinubu yake yi shine ke bashi kariya a majalisar tarayya.
To kaji Ismail Murtala Zawa'i, wanda a baya ma fa Adamu shi ma dan gidan Barau.
Dan ai ya ma faɗa yake cewa ni ma dan gidan Barau ɗin ne, wai duk wata tuggu da ake shiryawa ya ce da su ake.
Banda Roman demokradiyya ya sharba ya tanda a wancan lokaci.
da Ai kaji ma ya faɗa ya ce har mota an riga an bashi.
To a gidan Sanata Barau Jibrin din akwai Adamu Abdullahi Karkasara.
Jagora hadimi na kare manufar shi Sanata Barau a kafafen yaɗa labarai.
Ya ce har yau har magajin gobe ba za su gaji da tuhumar gwamnatin jihar Kano ba.
Musamman ma irin kuɗaɗen.
Da shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yake aiko musu domin a saukar da shi don rage al'umma raɗaɗin da suke fama da shi.
Yana ganin basu gani a ƙasa ba kenan.
Mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya yi ta maza ya fito ya tona wa gwamnonin Najeriya asiri irin kuɗaɗen da yake an taya musu. Duk da na ji wai gwamnan Bauchi yana cewa wai kuɗin da ake basu darajar kuɗi naira ta zama kaza, kuɗin baya musu komai, baya muku komai, kuke getta rayuwarku da rayuwar iyalanku, ba za ku getta rayuwar talakawan ƙasar ku ba, ku bunƙasa rayuwarsu da harkar noma da harkar ilimi da abubuwa daban-daban. Kamar yadda muke tuhumar gwamnan mu na jihar Kano cewa kuɗaɗen mu da aka ce ana an muku me ake da su a jihar Kano, a fito ai mana bayani. Dokar ƙasa ta ba mu dama mu bibiyi gwamnatocin mu me ake yi da kuɗin mu, a gaya mana domin mu san cewa ga abin da ake da kuɗin mu. Yau kawai sai ya zamto kawai irin su Sanata Barau Jibrin za a bari da ɗawainiyar mutane, duk da shi dama jirgi ne shakaya ya iya ɗaukan mutum ya ɗau kayansa. Duk inda ka bi a jihar Kano babu inda alherin Sanata Barau Jibrin bai kai ba. Yau an waye gari sai dai ga gwamna ya je yana kewaye kewayen wata mota an kawo baro, gashi nan zargi yana ta fitowa a gwamnatin nan. Gwamna da kansa fa yake cewa kowa ka bawa amana ba amana, wancan ka bashi ya ci, wancan ka bashi shinkafa. Ana zargin sanadin wannan zanga-zangar 'yan ƙungiyar su suka gano, suka je suka fasa suka ɗebo wannan shinkafa, an rubuta federal gama palliative kaza kaza.
To Adamu, yayin da Adamu Abdullahi Karkasara na gidan Sanata Barau Jibrin ke wannan batu, akwai Hajiya Halima Tarauni wadda woman leader ce a jam'iyyar NNPP ta Abba Gida Gida.
To sai dai fa kasan Salisu ta jefar da wannan tafiya ta shi Abba Gida Gida a cikin gidan jam'iyyar NNPP tare da tsallakawa jam'iyyar APC ƙarƙashin Sanata Barau Jibrin Maliya.
Ma'ana a can ta hango hanya mai bullewa kenan.
Kamar yadda take shaida da bakinta.
Lida ta Abba Gida Gida daga Tarauni Local Government, 'yar jam'iyyar ANPP, daga yau na sauka daga kan mukamina na koma tafiyar jam'iyyar APC daga ƙarƙashin Hajiya Halisa. Ƙarƙashin jagorancin Sanata Barau Jibrin Maliya. Kira da dukkan jama'ar Kano da mu goya wa Hajiya Halisa Alfindiki a wannan tafiyar. Domin Hajiya Halisa ta taho da tawagan mata waɗanda suka ba wa Abba Gida Gida gudunmawa. Muna fata mu jama'ar Barau Jibrin Maliya da ya riƙe mu amana, mu 'yan tafiyar jihar Kano. Tawagar matan gidan Abba Gida Gida duk sun koma jam'iyyar APC ta Kano.
Hajiya Halima Tarauni kenan, tsohuwar woman leader a siyasar NNPP ta Abba Gida Gida.
Abba Gida Gidan da yake da magoya baya irin su Ado Rabi Bakon Kwashe daga wanda yake zaman shugaban ƙungiyar nan ta Abba Comrade Populous Po.
Zuwa yi domin yaba wa gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf bisa yadda yake hidimtawa al'ummar jihar Kano, musamman ma waɗanda ke zaune a lungu da saƙo na birni da ma na karkara.
To mun zo mu yaba gwamnatin jihar Kano ƙarƙashin jagorancin Injiniya Abba Kabir Yusuf, musamman yadda ake ta ƙoƙari ana ta cikawa al'umma jihar Kano irin aikace-aikace, harkar ilimi, ba mata jari, da kuma shi kansa mai girma jagoran ɗariƙar Kwankwasiya na duniya Injiniya Dr. Rabi'u Musa Kwankwaso yana can yana ta yaƙi ya za a Najeriya ta gyaru. Musamman ka ɗauko ƙananan hukumomi, wannan kantomomin da aka yi, su ma muna yaba musu sosai yadda suka riƙe amana domin ganin sun fitar da shi mai girma gwamnan jihar Kano kunya, da kuma kwamishinan ƙananan hukumomi kuma Aminu Abdulsalam Gwarzo, irin aikace-aikacen alkhairi da suke. Ina ƙara tuna shi magana da jagora ya da shi mai girma gwamna, mun san magana guda ɗaya suke akan duk wani wanda aka tsayar kan toma ba zai tsaya takara ba. 44 local government da su tsaya su jajirce, duk waɗanda suka zo suka fito takara a ƙananan hukumomi 44 a jihar Kano su zo su yi aiki tukuru kuma su tsaya a zaɓe su.
A ƙaramar hukumar Nasarawa na ga 'yan takarkari sun bazamo sun fito, waye gwanin naku?
Mazaɓinmu guda 11 da muke da su a ƙaramar hukumar Nasarawa, muna kira ga mai girma jagora Sanata Rabi'u Musa Kwankwaso da gwamnan jihar Kano Alhaji Abba Kabir Yusuf, wannan ɓangaren Nasarawa ta Kudu, musamman ka ɗauko mazaɓar Hotoron Kudu, Hotoron Arewa, Kawaji, Giginyu, mazaɓar Dakata, a tsaya a duba a bamu sabon shugaban ƙaramar hukumar Nasarawa. Wa'ancan sauran mazaɓin guda shida in ka ɗauko suna da ɗan majalisar tarayya, suna da ɗan majalisar jiha, suna da kwamishiniya, suna da mukarrabai na gwamnati da dama a can. Su ne muke ƙara kira a duba wannan ɓangaren namu a bamu wanda ya cancanta.
To yayin da Ado Rabi Bakon Kwashe daga jam'iyyar NNPP ke yaba wa gwamna Injiniya Abba Kabir Yusuf, makamantan waɗannan kalamai ne suka fito ta bakin Hajiya Hadiza Muhammad Gandu.
Har ma take mika kokon baranta ga jagorori da kuma shugabannin jam'iyyar APC domin ganin cewa an tsaida Bashir Sanata takarar shugabancin ƙaramar hukumar birnin Kano.
Gode wa mai girma gwamna Injiniya Abba Kabiru Yusuf ga bisa ta goma shi da ike wa al'umman jihar Kano na ciyar da jihar Kano gaba, wanne ike kishin sa dama yaya za a ciyar da jihar Kano gaba. Kuma alhamdulillah, duk inda ka duba a garin nan zaka ga gashi nan banda ayyuka na ciyar da jihar Kano gaba da taimaka al'umma, ba abin da mai girma gwamna yake yi. Ka duba ka ga yan adawa ma, duk da shi dan adawa ko da ruwa ka shiga sai ice ka ta da kura, su da karan kansu suna yabawa kuma suna miƙa godiya ta musamman.
Ya ko 'yan adawa suna yabawa duba da irin korafe-korafe da suke mikawa akan aikace-aikacen gwamnatin?
To ai ina mai tabbatar maka shi dan adawa ko ruwa ka fada fa na gaya maka cewa zai yi kata da kura. Saboda haka ina kira a gare ka mai girma gwamna, wannan yan takarkaru da suka furfuto a duba yan amana wa'anda suka yi jiya, suka yi shekaran jiya, suka taimaki Kwankwasiya.
Kamar suwa kenan?
Kamar irin su Bashir Sanata, domin shi Bashir Sanata an yi jiya da shi, an yi shekaran jiya da shi, gobe da jibi ma yi da shi za a yi. Domin ni yar karamar hukumar birni ce, ba inna ba na shiga lungu da sako wannan na tabbatar da cewa mata da matasa shi suke yi kuma shi suke so a sa musu, kuma dan amana al'umman jihar Kano ne.
To Adamu, da yake Hajiya Hadiza Muhammad Gandu ta karkare da batun zaɓen shugabancin ƙananan hukumomi.
Mu leƙa yankin ƙaramar hukumar Makoda da muka karɓi bakuncin Hassan PRO Koguna.
Ya zo domin haska nagartar gwaninsa.
Wanda yake roƙon masu ruwa da tsaki a cikin gidan jam'iyyar ta NNPP da su tsaye da shi takara na neman shugabancin ƙaramar hukumar ta Makoda.
Honorable Samir Sunusi Koguna jajirtacce ne. Wannan bawan Allah namu Honorable Samir Sunusi Koguna, muka zo domin mu kira ga jagororinmu na jam'iyyar NNPP na jihar Kano da kuma mai girma gwamnan jihar Kano Injiniya Abba Kabir Yusuf, abban 'yan Besda, abban talakawan jihar Kano, domin su tsayan mana da Honorable Samir Sunusi Koguna a matsayin chairman ɗin ƙaramar hukumar Makoda.
Ana ganin kamar al'umma suke alƙalanci ga misali. Da waɗanne irin abubuwa za a yi tawassali da su watakila al'ummar su gamsu?
Shi wannan Honorable Samir Sunusi Koguna, ina tabbatar maka cewa matuƙar aka tabbatar mana da shi a matsayin ɗan takarar ciyaman na ƙaramar hukumar Makoda, al'ummar Makoda da kewaye sun san wannan bawan Allah, domin a zaɓen da ya wuce na 2023 ba inda bai sa kafarsa ba, lungu da saƙo, domin tabbatar da wannan tsari na Kwankwasiya da jam'iyyar NNPP a ƙaramar hukumar Makoda.
Kar su je su ce watakila an masu shan kai ba.
To ayan ana magana wahaltawa a Kwankwasiya, an kaɗa ko Honorable Samir Sunusi Koguna, babu wanda ya wahaltawa Kwankwasiya a ƙaramar hukumar Makoda kamar sa.
To Adamu, a lokacin da matasa irin su Hassan Furo Koguna ke ƙoƙarin haska nagartar gwanayensu domin a zaɓe su a matsayin shugabannin ƙananan hukumomi.
Mu dawo yankin ƙaramar hukumar birni.
Inda muka jiyo Bara'u Junaidu Sharaɗa, Sardaunan matasan Sharaɗan.
Yayin da yake miƙa tallafi ga wasu daga cikin ɗalibai da ya ɗauki nauyin horas da su sana'o'i daban-daban, haɗi da buɗe makewayi a unguwar Gidan Kwari, duka a ƙaramar hukumar birni.
Wanda yake ganin yana yin haka ne domin sauƙaƙawa al'umma daga halin raɗaɗi da suke tsaka da fuskanta.
Maimakon ka ringa ɗaukan kuɗi kana ba wa mutum, gwara ka koya wa mutum abin da zai je nemi kuɗin nan. Wannan shine babban dalili. Kuma idan ka ɗauka gwamnati yanzu abubuwa sun mata yawa, ba ta da ƙarfin da ta ce sai kowa ta bashi aikin yi. Amma wannan abubuwa da muke yi, in Allah da muna sa ran matasan mu za su yi riko da sana'o'in su ma su koyar da wasu. Akalla ba a ƙasar mun rage wa gwamnati wani nauyi, wanda kuma za mu rage wa al'umma kuncin rayuwa da suke ciki.
Kamar matasa nawa ne wanda suka amfana?
Eh, alhamdulillah, mun ba wa matasa sama da mutum 200 kamar yadda ka gani. Kuma in Allah ya idan mun gama wannan ma za mu ƙara ɗaukan wasu mu basu. Kuma in sun gama, in Allah da za mu ga wani irin taimako za mu basu don su ci gaba da riƙe kansu.
Kuma makarantar allon fa?
Eh, ita makarantar allo banɗakuna muka gina musu kamar yadda ka gani yanzu. Sakamakon mun zo makarantar mun ga ba su da banɗakuna. So kuma in ka kula, makaranta ce tana da ɗalibai, tana da almajirai sama da mutum dubu nawa. So lokacin da muka zo muka gani cewa to ga abin da suke buƙata, sai muka gina musu. Kuma yanzu ma da muka zo mun ƙara ganin wani aikin, kuma insha Allah shi ma za mu zo mu yi musu kamar yadda muka alƙawaranta.
Su ɗaliban haɗin gwiwa kuka yi da wasu?
Duk abin da zaka gani, kama daga islamiyu da muke zuwa mu gyara da sauransu, da kwatoci da bohol bohol da muke yi, ba wai haɗin gwiwa ba ne da wata ƙungiya, ba da gwamnati ba, da kuma ba. Kawai iya irin abin da Allah ya hore min ne nake ƙoƙari.
Bara'u Junaidu Sharaɗa, Sardaunan matasan unguwar ta Sharaɗa a yankin ƙaramar hukumar Birni.
To Adamu, mu faɗa yankin Kano ta Kudu.
Yankin da a kwanakin nan ake ta jin karabniya tana barkewa ta bakunan jagororin al'umma a wannan yanki.
In ka so ka ce wakilai, magana ce ta Honorable Alhassan Ado Doguwa.
Da shi da wakilin ƙananan hukumomin Kiru da Bebeji, Abdulmumin Jibrin Kofa.
To akan wannan takaddama, Bashir Ƙofa hadimi ne, kasan shi ma a gidan Abdulmumini Jibrin Kofa ɗin.
Ya zo ya bayyana Matsayi da ƙarfin tasirin Honorable Abdulmumin Jibrin Kofa kan nasarar da Alhassan Ado Doguwa yake tunƙaho ya samu daga lokacin da ya zama wakili a wancan zaure.
Maganar Alhassan Ado Doguwa ya girma Ƙofa da shekaru ko a majalisa gaskiya ne, amma ka ɗauki zuwan Ƙofa majalisa, Ƙofa ya samu ɗaukakar da Alhassan Ado Doguwa bai samu ba. Gwagwarmayar da Ƙofa i a majalisa da sunan da i Alhassan Ado bai ba. Ƙofa ya yi DG har sau biyu. Allah cikin ikonsa an kafa sifika a majalisar Najeriya, Alhassan Ado Doguwa ya samu bulaliya, Ƙofa ne sila. Sannan haka a karo na biyu Ƙofa ya kuma yin DG, an kuma kafa sifika a majalisar tarayyar Najeriya. Cikin ikon Allah Alhassan Ado Doguwa ka samu majority leader, Ƙofa ne sila. Alhassan Ado Doguwa ya yaƙi tafiya Yakubu Dogara, ya yaƙi tafiya Femi, amma a haka Ƙofa ya kaɗe shi. Kuma sannan Ƙofa ya kau da kai, aka ba shi matsayi da a wannan lokuta guda biyu. Tunanin Ƙofa Alhassan Ado Doguwa zai canza. Na ji wani yaron Alhassan Ado yana yawo ina soki burutsu, yana magana alaƙar da take tsakanin Ƙofa da mai girma shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. To kada ka manta, alaƙar Ƙofa da Bola Tinubu alaƙa ce daɗaɗɗiya, kowa ya san wannan. Kuma wannan alaƙar ita take taimakawa wajen duk wani makirci da wani ƙulli da Alhassan Ado Doguwa ya ƙulla wa Najeriya ko jihar mu ta Kano mai albarka. Ƙofa direct ije ga mai girma shugaban ƙasa domin ya karanta mai abin da ke faruwa.
To Adamu, yayin da Bashir Ƙofa ke waɗannan kalamai can daga tsagen shi Alhassan Ado Doguwa.
Shi ma ka san dama akwai waɗanda suka himmatu gurin kare kimarsa da mahibbarsa, wanda a yau ma mun karɓi ɗaya daga cikin hadiman jam'iyyar APC, wato Auwalu Bala Makwarari.
Shi ma ya zo ya ɗora akan wutar rikici da ke ci gaba da ruruwa a tsakanin wakilan biyu.
Abin da muke son Ƙofa ya sani, ba za mu taɓa raga masa ba akan cin mutuncin Honorable Alhassan Ado Doguwa, shugaban 'yan majalisu na arewacin Najeriya. Kada Ƙofa ya manta a lokacin da ya tare Rabiu Musa Kwankwaso hanya a garin Ƙofa, yasa aka yi kone-kone ka illata mutane a wajen. Wannan abin shi yake bibiyarsa. Kuma Ƙofa a 2016 ya ce zai fasa kwai a majalisa. Wannan kwan da ya fasa shine har yanzu wannan warin kwan shine yake bibiyarsa. Shi yasa akasarin 'yan majalisa har yanzu ba su yarda da shi ba. Mutanen Kano su suka karɓi Ƙofa, suka ba wa Ƙofa dama, amma babu yadda za a yi kai ba ɗan gari ba a ɗau dama a baka yau ka zo ka dinga faɗa wa mutane masu mutunci da daraja irin su Honorable Alhassan Ado Doguwa maganganu. Kuma ya kamata Ƙofa ya sani dukkanin ɗan Kwankwasiya ya ɗauko tarihi, domin kai ka ci mutuncin Rabiu Musa Kwankwaso, ka ci mutuncin 'yan Kwankwasiya. Mu kuma a jam'iyyar APC ba za mu raga ma ba. Shi sa yanzu kake ganin waye barazanar ka, Alhassan Ado Doguwa ne kake son sai ka kau da shi za ka yi takarar sanata. To a hangen da 'yan Kwankwasiya suke yi, Kabiru Alhassan Rurum shi suke tunanin ya tsaya musu takarar sanata a Kano ta Kudu. Mu kuma a hangen da muke yi a matsayin mu na 'yan jam'iyyar APC Gandujiya, Honorable Alhassan Ado Doguwa shi muke son ya tsaya takarar sanata a Kano ta Kudu.
Awalu Bala Makwarari daga jam'iyyar APC a ƙwaryar birnin Kanon Dabo Najeriya.
To ka san takaddama ta siyasa irin wannan a yankin Kano ta Kudu ba wai tsakanin Alhassan Ado Doguwa da shi Abdulmumin Ƙofa kaɗai ba.
Gaskiya ne.
A cikin jam'iyyar NNPP a kwanakin baya ka san wakilin Rano Kibiya da Bunkure a zauren majalisar tarayya,
Right Honorable Kabiru Alhassan Rurum.
Kalamansa da ke nuni da cewa kamar ya barranta da manufofi da tsare-tsare na gwamnatin NNPP.
Wannan ta haifar da faɗin faɗa musamman a lokacin da ya furta ta daga wasu daga cikin ahalin gwamnatin jihar Kano da ma magoya bayan jam'iyyar ta NNPP.
To akan wannan batu a Walwaro mai zane jayin ya shigo cikin wannan takaddama.
Sai dai ka san shi faɗan jam'iyyar PDP ne. Ina ga ɗauki ya kai.
Kwankwaso ba irin roman bakan da bai wasu Kabiru Alhassan Roma domin su da jam'iyyar NNPP su taimake shi a gabar da ike ganin Ganduje zai musu taron dangi in murƙushe su. Bayan Allah nan da gudunmuwarsu da ƙuri'un ƙananan hukumomin su aka zo aka kafa gwamnatin jihar Kano. Yau sun kasa ɗaukan abin da za su saka musu da shi sai butulci. Abin takaici ne a ce gwamnatin Kano ce take fatali da irin aikin alkhairi da Right Honorable Kabiru Alhassan Turaki Rano ya kawo domin al'ummarsa ba, wanda duk a Najeriya bana ji muna da irin makarantun nan guda biyu zuwa uku. A ɗauko makarantar Air Force domin al'ummarsa da kuɗinsa, ba wai da kuɗin wai da ije samu a majalisa ko kuma da taimakon gwamnatin jihar Kano ba, saboda ba ta da niyya, ba shine a gabanta ba. Ita manufar gwamnatin jihar Kano, yaya za a yi a kawo palliative su danne, ya za a kawo shinkafa da za a tallafa wa al'umma, manyan mukamanta su danne, yaya za a yi su samu percentage, yaya za a yi mutanen da suke ƙoƙarin su ga Kwankwaso ya zama shugaban kasa no su joyin ba na jihar Kano ba, a kawo su Kano su ɗauki kuɗi ko kuma a ba su kwangiloli a watsar da 'yan Kwankwasa. Yunwa tana ta kashe mutane a garin Kano. An yi bincike, duk yawancin su masu jajayen hulunan nan sun fi kowa shiga hukumar rayuwa.
To Adamu, yayin da Walwaro mai zane jayin yake wannan batu, shi kuwa Ibrahim Falki
daga yankin ƙaramar hukumar Nasarawa.
Ganin sa a yanzu ne mutanen Nasarawa suka yi dacen wakili a tarayya kenan.
Biyo bayan ƙudurin samar da cibiyar horas da matasa sana'o'i da wakilin nasu Honorable Hassan Shehu Usaini ya samar, saɓanin wakilcin da ake musu a baya.
A madadin Ƙungiyar Buhari ya haɗa yayi, Tinubu ya kunna wuta, Kano muna son Abba, Abba ya yi takwas. Yau muna godewa ɗan majalisar mu na ƙaramar hukumar Nasarawa Hassan na Usaini, ba don komai ba ya gabatar da ƙudiri na cibiyar da za ta kula da koyar da sana'o'i a ƙaramar hukumar Nasarawa, musamman a jihar Kano a 'yan Kaba. Yau kuma ya gabatar da wani ƙudiri na hima cibiyar da za ta kula da cuce-cucen zuciya da wasu cututtuka daban. Yau irin wannan muke ta rigima da Honorable Mursisi, dan majalisa mai wakiltar ƙaramar hukumar Nasarawa a Abuja na jam'iyyar APC na baya. Kaga gahi 'yan Nasarawa sun dace da ɗan majalisa. In kai ga ƙaramar hukumar Nasarawa lungu da sako ya yi titika iri-iri, kuma yanzu ana nan ana ta gabatar da ayyuka iri-iri. Duk mazaɓin nan yana hige-higen ya gina asibitoci, musamman yanzu ina gaya ma a wata mazaɓa wacce mazaɓan nan suna da muhimmin niyya a yi musu asibitin nan, kuma yanzu tan za a fara yi musu asibitin nan domin sun fi kowa neman wannan asibiti. Yau muna godewa Hassan na Usaini.
Masu sauraro, a madadin dukkanin abokan aiki, musamman ma Adam Suleiman da muka kasance tare, sai Abdullahi Lawan Alhatu da Murtala Abdullahi Dan Sudu, Ummu Suleiman Sagagi ta yi ɗawainiyar sada mu da ku. Ni Salisu Baffayo nake fatan mu sha hutun ƙarshen mako lafiya.